Salamu alaikum uwa, barkanmu da sake kasancewa a cikin wannan labari namu mai suna Gidan Goro, kashi na 13, wanda marubuciya Asma Baffa ta rubuta, muke kawo muku shi a wannan channel namu na YouTube mai suna Duniyar Hausa Novels. Ni ne naku kamar kullum Abba Apex. Nake farin cikin kasancewa da ku kuma nake muku fatan alkhairi a koda yaushe. Allahu Akbar, Habiba ta furta da gatsali tana yi wa Nabila kallon banza. Banza sai ki zauna ai ba za ki waye ba. Nabila ta gyara tsayuwa tare da ɓata rai tana hura hanci tana ciccijewa ta ce, "Ki Habiba ne, wallahi sai na tuburbuɗa ki a ƙasa yanzun nan. Yanzun nan sai in kunyata ki a nan, kin san ban da mutunci, ba kunyar uban kowa nake yi ba, ke kin san ni bana ɗaukar hauka, ni za ki raina hankali, har yaushe kika waye? Wankan nan ni ma fa niyyar ɗaukansa ne ban yi ba, amma a haka mu je wajen maza mu tsaya ni da ke a ga wanda za a ɗauka. Ke da yake shafa mai ma kowa ya ganki ya ga bleaching, har za ki zo kina raina mun hankali, uban me kika tara kina marainiyarki? Wuce ki tafi wajen gwaggwanki shegiya goyon kaka. Idan kin je gida ki faɗa wa kakarki da ke riƙe da ke bata iya riƙo ba." Habiba ta ce, "Ke kin ga kai ki zage ni daga na faɗa miki gaskiya, uban gaskiyar taki na zage ki, me zaki dan babanki? Ki je ki raba mazan jikinki na ruwana. Kin san dai ko a baya dukan tsiya nake maki, to yanzu ma ba ruwana, zane ki zan yi." Cike da takaici Habiba ta furta, Dama Ikilima Sani ce ta ce idan mun ganki na faɗa miki gaskiya ki waye, to ki faɗa wa Ikilimar na zagi kan uwarta. Shegiya za ta zo ta aiko ki, ita ta zo da kanta mana. Ba shirya Habiba ta yi tafiyar ta ta bar Nabila, wacce ita ma ta ƙara gaba abinta. Nafif ta shiga zuwa ƙofar gidansu inda abanta yake zama, ta ci sa'a kuwa yana nan ƙofar gidan. A zaune Nabila ta ƙarasa inda yake, Abba yana ganinta ya miƙe zumbur yana salati kamar ya ga aljana. "Baba, ina yini?" Yana gidan biki, ko na sa ki ki gaishe ni? Gaisuwarki nake nema ko me? Bar ki ji, ba na son ki gaishe ni, inda gaisuwarki ba inda za ta je. Ba na buƙatar girmamawarki. Idan kina so na kula ki, to ki fito da miji na ɗaura miki aure kawai, shine abin da zan gaya miki. Burina kenan. Murmushi Nabila ta sake tare da cewa, "Ai kuwa Abba, za ka gaji da ƙin amsa gaisuwa ta saboda ni. Ba zan yi wa kaina dole ba, ba na son abin da zan zo na ba haka ne kawai ne auren ba. Na kwana da bakin ciki, ba haka kawai zan yi auren ba. Kazar da na siyo ran nan na sa ta a keji, ita na zo na ɗauka saboda haƙƙina ce, ni kuma kun san bana wasa da dukiyata, ko jariri ya taɓa min dukiya ta tsile shi zan yi. Zan je na ɗauki abata, kuma ka tsawatarwa matanka a yau, idan wata ta mun maganar banza wallahi kifar da ita zan yi. Ni mutunci ya min karanci, ba wani matataccen mutunci ne da ni ba." Cikin ƙaraji Abba ya ce, "Matan nawa?" Kafin ya rufe baki Nabila ta ce, "Ƙwarai kuwa, ai ba iyayena ba ne, ta kare can ka ganta ba wani ba wata maka da ta je kai aka yi wayo aka cakawa, don ba haka waɗanda suka je maka suke ba. Kawai dai an je an zube ta ne a wajen dutsen Taboka, ta gama baɗalar ta ta dawo aka caka maka. Miyar dage-dage ba ta iya ba, ina za ta iya miyar habba?" Abba ya ce, "Haka mana gani kuma ina so kuma ta fi min ke." Tafiya Nabila ta yi zuwa cikin gidan. Tana shiga da filet ta ci karo a kusa da zaure, ƙafa ta sa tare da yin bal da shi, ta shiga ba ko sallama. Hajiya Binta da Safiya suna tsakar gida, ɗaya tana wanki ɗaya kuma tana wanke-wanke. Safiya gabanta ya faɗi ta ce, "Ke dama ba ki haƙura da gidan nan ba?"
Kuma gidan musulmi kika shigo ba ko sallama. Nabila ta ce au dama da musulmai a gidan nan, Abba ne kaɗai musulmi kuma yana ƙofar gida. Ake Safiya babbar arniya ce, baki sani ba. Aikin daɗe da fita daga musulunci kin yarda tunda kike shirka kina zuwa gidan bokaye aikin zama kafira. Ke kuma Hajiya Binta dama zunubin da kika kwaso a can ma kaɗai ya ishe ki marasa amfani ko dai Allah wadaran halinku. Safiya ta kalli Nabila ta nuna ta da yatsa ta ce, ke daga yau sunanki wallahi tallahi kada ki sake yi min rashin kunya a gidan nan. Domin kuwa yanzu ba sunanki Safi, ba sunanki Nabila ba, sunanki Nkechi. Ta ce ba sunanki Safiya ba, sunanki Nkechi, sunan arniyan nan. Baki suka buɗe Nabila ta ce kun daɗe ba ku buɗe baki ba, kuma zakaranki na ran nan da ya ɓata wallahi ni ce na ɗauke shi lokacin Alex yana ɗaki na da shi muka kwana a cikin ɗakin shi na dafa zakaran na ci muka sha ruwa. Me kika yi saki? Akwai wacce ta iya ta yi magana yanzu sai na fasa muku kai. Nabila haushin an kore ta daga gidan ta koma kamar mahaukaciya ta dinga masifa kuma tana tona kanta asiri irin abin da ta yi na tsiya don su jawo shi. Tsoro suka ji ba su iya cewa komai ba, suna kallo ta buɗe kejin ta damƙo ƙatuwar kazarta ta turawa guda ɗaya ta jibgegiya da ita. Dama kuma kiwatawa take saboda ta dinga yi musu ƙwai ɗaya kullum saboda da ta soya Nazi'a tana ci da safe. Saura kazar Safiya a ciki ita ma ta turawa ne, nan ma Nabila ta danƙota ta ci. Da wannan zan haɗa idan kin isa ki yi magana. Wallahi na ja muku asarar 10,000 akan kazar 2,000. Sai dai ki Allah ya isa Safiya in ke ci ko kuma ki sa a gewaya min Alƙur'ani kawai a gidan nan. Shiru suka ya tsorace suna kallon Nabila. Ta ce yau daidai nake da ku ba mutunci, yanzu ni da ku kuma wallahi daga yau kullum sai na zo gidan nan za ku ga rashin mutunci. Ta gama neman faɗanta ta yi waje saboda haushin an kore ta. Abu yana waje ya ga Nabila da kaji biyu ya ce gida da ɗaya, taki ce? Ba taki ba ce ai. Nabila ta yi nisa da ƙarfi ta ce a gewaya min yasin a cikina ya kulle na mutu. Gidan Alex ta koma tare da miƙa wa mai gadi ta ce, ɗan Asabe karɓi ka yanka min su a gyara min su. Ƙarshe kuma ka gidibdiba min su yau farfesu za mu ci na fresh chicken. Kiwo na ne. Ɗan Asabe an ga daɗi ya washe haƙoransa manya ya ce an gama. Hajiya minti 30 ya yi yawa za ki ga yadda kike so. Safiya kuwa tun da Nabila ta fita ta barke da kukan munafunci. Tun yamma take kuka har dare, Hashim yana ba ta haƙuri da Hajiya Binta amma ta ƙi yin shiru sai kuka har dare yayi ta ki dainawa. Ta hana su bacci cikin dare ƙarfe 2 ta fito tsakar gida ta dinga kwara ihun kuka tana burburwa a ƙasa tana wayo kazata. Mutane makwabta aka cika gidan ana tare ana tambaya lafiya. Abba kunya ta kama shi akan kaza. Safiya take wannan kuka hannunta Abba ya riƙe yana lallashin ta ya ce ki haƙuri gobe ko rancen kuɗi zan samu na biya ki kuɗin kazarki. Ai na san dai kazar ba za ta wuce 2,000 ba. Safiya ta yi zaman yan bore a tsakar gidan tana shashsheka ta ce wallahi 3,000 za ka bani kaza ta katuwa ce sai dai a siye ta 3,000 har ta gero nake zuba mata tana ci. Abba mijinta ce da sauri ya ce aiko billahi lazi dole ta yi maiko dai tana cin gero. Ai ban sani ba. Abba ya sake cewa ta tura zan miki Safiya ya ƙare. Ya dariya shi ɗaya sake furta ai na ce komai ya ƙare. Safiya 3,000 an gama korance zan samu maza tashi ya albarka. Mutane dai ganin abin da ke faruwa dama sun san halin da ake ciki suka yi tafiya suka yi suna zagin Safiya.
Abba kan bedroom ya ja ta suka shige. Ranar kwana Hajiya Binta ne, amma sai ya ce, "Hajiya Binta, sai dai ki haƙuri, dole zan zauna na lallashi Safiya, zan kwantar mata da hankali. Miƙo min madaran nan ta L&Z da na siyo miki, na fasa baki, miƙo min." Safiya ta shanye ta. Hajiya Binta, Allah sarki, cike da murna ta ce, "Allah ya sa ko ban buɗe ta ba, kaga sai ka bata ta sha. Dan Allah Hashim, ka lallashi ta sosai, kar ka bari hawayenta ya zuba, idan da Halima ka bata a baki da kanka, kaji?" Abba ya ce, "Ai dama a baki zan bata da kaina." Haka kuwa aka yi. Abba ya jawo Safiya jikinsa yana bata madara kamar wata jaririya. A ranta sai dariya take gana haka, ta ce, "Ina da fida Hashim, na siyo, zan kai ta gidan barka 'yan yayata ta haihuwa, amma ai gwara ka zuba min madara a ciki ka dinga bani, zai fi min daɗin sha kamar jaririya." Abba ya dariya ce, "Ai jaririya kike a wajena, don haka ɗauko maza in baki." Jibiyayyar tsohuwa ba kunya ta ɗauko fida ta yara, wato bilimfi. Ta miƙa masa, ya zaro ta a cikin kwalinta sabuwa har da wanke ta, sannan ya zuba madara a ciki ya sa Safiya a baki ta shiga ja. Sai ta kare zubawa, ko kunya ba ta ji, tsohuwar banza. Abba yana ta wahala, ta ce wannan, ta ce wannan. Kwana suka yi ba bacci. Safiya in ce ci kamar yadda Nabila ta sa mata, ta iya iya shege kala-kala. Ruwa ma sai an zuba a fida ake bata ta sha. Ita kuma Hajiya Binta motsi idan ta ji sai ta fito ta zo jikin wando ta ce, "Hashimu ice dai ko lafiya take?" Cikin sauri zai ce kalau ma kuwa, cewar Hashimu kamar mai karɓar haihuwa. Nabila kuwa bayan mai gadi ya gama yanda ta ce kawo mata ya yi har kicin, tana godiya ta karɓa ta wanke tas cikin tukunya ta yi haɗin ta ta zuba uban farfesu mai shegen daɗi. Alex ƙamshi ya cika masa ciki, a wurguje ya gama shirinsa bayan ya fito daga wanka yana ƙamshi sanye cikin wani yadi fari mai tsada shara-shara da shi ba ƙarami ba. Ba ƙaramin kyau ya ba. Nazi'a tana yin assignment ɗinta a falo. Kicin ya nufa da red lokacin Nabila tana juya kaji. Alex leƙawa ya cikin tukunyar, ya sa hannu biyu ya wani sharo tururin tukunyar zuwa fuskarsa, ya wani shaƙa tare da furta, "Ai sauri a gama domin fita zan yi, amma na fasa." Nabila ta ce, "Kazar Allah isa ce fa." Alex ya zaro ido ya ce, "To koma dai menene, ai Allah ya isa." Uban waye ya ce Allah bai isa ba? Nabila ta ce, "Ai Allah ya isa akan komai kam. Yawwa, to a zuba mana mu ci. Ai isar ta Allah ce ta sa ya halicce mu, ya halicci kaza da kwanta." Dariya Nabila ta dinga yi. Alex kwaɗayin bala'i ne da shi. Filet ya ɗauko tun bai ƙarasa ba aka zuba mishi. Yana tsaye a kicin ɗin yana ci, sai tsotse yatsa yake. Ya girgiza kai tare da furta, ko Yahudu ai dole ya ce Allah shine isasshe. Ya ce, "To waye ne kazar? Ta waye ne kazar?" Ta Safiya ce, matar Abba, ɗaya kuma tawa. Alex ya ce, "Wannan masifaffiyar ai mana mana," cewar Nabila. Alex ya taɓa baki ya ce, "To shine za ta ce Allah isa, ai shi ya sa ma ya halicce ta, sannan ya yi ɗan ƙuda da sauro." Nabila ta zaɓo cinya a cikin tukunya tana cirri ta yaga tana ci. "Allah ya sa ta siyo mata cikin satin nan. Zan ta siyo wata cikin satin nan, sai na sake sato shegiya." Alex yana ci ya ce, "Dama ni na fi son wacce ake yankawa a nan take, ba irin ta firji mai kankara ba, irin wannan tafi zaki." Nabila ta kalle shi da kazarta cikin baki ta ce, "Eh wallahi, bargonta ma za ka ji lallai ba ta daɗe da mutuwa ba. Amma ta firij bargonta ya gaji ya suma." Nazi'a jin su Nabila shiro a kicin sai kamshi take ta ji, ita ma ta shiga kicin ɗin. Alex ne ya buɗe tukunya ya zuba mata da kanshi, ta karɓa tare da komawa falo tana ci. Sai da ta ƙoshi ta mai da plate kicin ta ci.
Gaskiya Anti Nabila kina so na yau. Na sake gano hakan. Alex ya dinga dariya ya ce, wato ke ma kin ji kaza mai daɗi, dole ki ce sai yau kika san tana son ki. Ta uwa, nan za mu dakata, sai nan gaba insha Allah za ku ji mu ɗauke da ci gaban wannan labari. Ni ne naku kamar kullum Abba Effects, nake farin cikin kasancewa da ku kuma nake muku fatan alkhairi a koda yaushe. Bisalam, mu kwana lafiya.